Gwamnatin Kano ba ta da alaka da cewa a kama Baffa Hotoro, babu. To kaga da Allah ko dai hukumar farin kaya ke son kama shi ko ta 'yan sanda, in jita jitar ta tabbata.
Martanin Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq kenan game da ikirarin da wasu daga cikin mabiya ɗariku suke yi na cewa a kama Sheikh Adam Zubairu Baffa Hotoro. Game da kalamansa akan mutuwar marigayi Shehu Ɗahiru Usman Bauchi.
Ce ma ga wani shehi, ga wani wane, ga wani waye, shi ma san gaibu. A wannan ai ba gaskiya ba ne, ba za mu yarda da wannan ba. To duk rigimar da ana yi to akan wannan ne. Shi yake tayar da kowace rigima wannan tauhidin. Ba za su yadda a kaɗaita Allah ba. Za su ce ma suna yin tauhidi, in sun tashi sai su wai rigimar mu da su akan salatin annabi ne da la ilaha illallah da istighfari. Kuma wannan ba shine wajen rigimar ba. Mun yadda da la ilaha illallah, kun yadda da ita. Mun yadda da istighfari, kun yadda da shi. Mun yadda da salatin annabi, kun yadda da shi. Amma ku gaya mana wani salati kuke yi. Ai manzo Allah da ya koyar da salati kuma shi ake yi wa. Ya koyar da salatin da aka yi masa. Shin kuna da salatin da yafi nasa ko ba ku da salatin da yafi nasa? Anan ne muke da rigima da mu. Mun ce na annabi ya fi na kowa, ku kuma kun ce kuna da wanda yafi na annabi. Allah ba za a yi rigima ba. La ilaha illallah nan kun ce ko mutum ya faɗe ta zai je yayi komai, ba ta da wani sharadi. Mu ko mun san cewa la ilaha illallah tana warwarewa kamar yadda alwala take warwarewa. Domin ba haka me yasa malamai suke yin babu ridda? Ai ridda warware la ilaha illallah ne. Wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir. Duk wanda ya ridde bar addini ya zama kafiri. Ashana warware imani a dawo kafirci. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Kaga ana yin ridda kenan a ba'adi, to riddan shine warware la ilaha illallah. To ku ko ku yadda ana warwarewa ba. Wanda daga cikin sai ya ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na. Kaga wannan magana ai kafirci ce. Wani zai fito ya ce salatul Ibrahimiyya ya salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Kaga wannan magana kafirci ce. To a irin wannan muke rigima da ku. To kuma ka san su yan bid'a dama a irin wannan rigima ba su da hujja. Saboda hujja shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Shine hujja. To ba su da wannan. To kawai abin da za su iya yi ma shine daga ƙarshe kawai su danganta ka zuwa ga hukuma. Shine kawai abin da su iya yi. Wanda kuma ita hukuma idan ta fahimta wannan ba rigimar ta bace, saboda rigima ce da hujja ce take warware ta. Ba wai a ce za a yi wa wani barazana ko kuma a ce za a ɗauki mataki a kansa ba. To kaga abin ya zama kenan akwai mutumin da yake bayanin addinin gaskiya da wanda bai addinin gaskiya, wanda bai addinin gaskiya ya kawo ƙararsa, to da in za a yi adalci sai a nemo malamai daga kowane ɓangare, in daga duniya ma ɗaya wasu dan a samu zaman lafiya. An gane me dalilin ku? Menene standard na hujja a musulunci? Menene hujja a addini? Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wannan shine hujja. Ko kai aka bayani zaka yadda a maganar Allah ba kuskure, maganar manzo Allah sallallahu alaihi ba kuskure, sahabbai ba su haɗuwa akan kuskure. To sai aka ce to abin da ya tabbata a gurin abin da Allah ya tabbatar a matsayin addini, manzo Allah ya tabbatar, sahabbai suka tabbatar, wannan shine zai fi zama addini da tabi'u tabi'in. To da wannan za a zo a tattauna, da wannan ake da komai zai tafi. To amma su abin da yan bid'a suke kadai shine su je su sai bari suka Ahlus sunna wajen hukuma. Kuma wannan shine abin da ya faru da case din Malam Lawan. An kai shi shura ma, yayi wa shura bayani, a lokacin shura sun gamsu. Amma daga baya 'yan ɗariƙa suka fito suna faɗa wani maganganu daban, wanda har na ji wani daga cikin su yana bayani yau. Wannan bayanin nasa shi kaɗai zan warware. Sai yake cewa wai an yi ƙuri'a, su daga ɓangaren su 23 sun ce Malam Lawan yayi su'ul adabi, mu kuma daga ɓangaren mutane 13 sun ce bai yi su'ul adabi ba. Da haka ba a iya samun matsaya ba. A'a, ku fito ku gaya mutane gaskiya. Lokacin da aka yi zaman shura kun ji ko ba ku ji ba? A ina aka ce Malam Lawan yayi kuskure? Abinda shura suka ce ya kula da harshen sai ya kaza ya kaza ya kaza. Malam ko bai ba kowa haƙuri ba. Kawai abin da Malam Lawan ya ce an canja masa magana, wasu ma ba su ji ba, an tunzura su. Ya ce amma abin da ya sa suka tunzura shine sanda suke manzala sai salama, Ya ce tare da an canja mai zance, an tunzura su, to in wannan tunzurawar da aka musu ya sa sun ji damuwa, to Allah ya wuce zuciyarsu. Ba abin da ya bayani kenan. Amma shi wanda yake bayani sai ya ce wa an yi ƙuri'a kaza kaza, ba wata ƙuri'a da aka yi. Da aka zo zaman shura na ƙarshe, ni na je zaman shuran, ni na je. Da na je na ɗaga hannu zan yi magana, wani malamin su shehi shehi ya ce a'a, ba zan yi magana ba, kuma yana da hujja. Hujjar da ya faɗa hujja ce. Ya faɗi wani malami daga ɓangaren su ya ce ba zai zo ba, ya turo wakili, sai aka ce babu wakilci. Na haka wannan malamin bai zuwa saboda bai da lafiya, kuma ba karɓi wakilinsa ba. Ka gani ma bai kamata in je in wakilci ba, tunda ni ma wakilci na je. Sai ya ce akan wannan ba zan yi magana ba. Na tashi na ce ba zan yi magana ba, ya ce to, na ce to salamu assalamu alaikum, kawai na fita ne tafiyata. Amma abin da aka yi daga baya da muka ji wanda aka yi shine, tun kafin wannan taron wallahi da 'yan kwanaki mun ji labarin cewa sun ce ai tunda sun fi mu yawa to za su ce ayi ƙuri'a. Wannan shine abin da suka tsara. Da zan so sai in ce wane ya gaya wane, wane ya gaya wannan, sannan magana ta zo gurin mu. Tun kafin su yi magana ƙuri'ar an gaya mana abin da suke so su yi kenan. Me yasa? Saboda a cikin shurar su suka fi yawa. Ko mu fahimta, Malam Lawun ba abin da yi dan ko a zaman shura ba a tabbatar mai da cewa yayi laifi ba. A nan ne ya kamata a tabbatar mai yayi laifi, ya karɓi laifinsa, in hukunci za a mai daga nan sai a mai hukunci. Amma a nan gurin ba wanda ya ce yayi laifi. To mutumin da bai yi laifi ba, dama asalin rigimar nan inda kowa zai fahimta, magana ce akan yana karanta Jawahirul Ma'ani kuma yana bayani akan shehunansu. Me hujjar da zai gaya muku wannan shine, ana cikin wannan gwagwarmayar mun gamu da wasu daga cikin su su huɗu. In suka ji ni sun san mun yi magana nan da su. Wani daga cikin su ya ce mun, Malam Isa, wannan magana da Mallam ya faɗa, inda kai ka faɗa da ba abin da zai tashi, amma dan shi ne ya faɗa. To kaga ba annabi za ka kare ba kenan. Me yasa in ni na faɗa ba zai zama tashin hankali ba, in ko Malam Lawan ne ya faɗa zai zama tashin hankali? To da ƙarshe dai muna cikin magana, ka san dole in mutum akwai magana a ran sai ka ji. Wallahi wani daga cikin sai ya ce, Malam Isa, daga Malam Lawan to sai kai. In mun gama kai Malam Lawan gurin hukuma, to kuma kai za mu kai gurin hukuma. Ni ne next target. To haka nan ba annabi ake so a kare ba. Ba annabi ake so a kare ba. Wannan shine ya haifar da wannan rigingimu. Muna gane ha? Kuma ta inda za a gane ba wai annabi ake so a kare ba. Kwanan nan wani abu ya taso wanda yaran mu suka zo bayan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu. Wasu daga cikin yaran mu suka fito suna yin murna. Muna gane ha? To ba murnar su za a kalla ba, me ya jawo suka yi murna? Mu kuma ba wai goyon bayan su muke ba, wanda mu iya musu magana mun musu magana. Amma tambaya a nan, aka kawai suka fara ko an yi musu? An yi musu. Kaga in hukuma adalci take so ta yi, lokacin da waɗancan suke yi sai a kamo su. Amma in aka ƙyale waɗancan, mu kuma namu suka aka ce za a kama su, to definitely wannan an saba doka, domin section 42 ya hana discrimination. Kuma wannan kuma kai duk wani in wani yayi laifi baka mai komai ba, wani ya zo yi kace za ka yi masa wani abu, to a nan gurin an samu discrimination. Kuma constitution a section 1 yayi magana cewa shine sama da kowane doka. Constitution yayi magana cewa duk wani shugaba sai yayi aiki in accordance with the provision of the 1999 constitution. Sai ka yi aiki da wannan. Dole ne. Sannan duk wata doka constitution shine gaba da ita. Doka constitution a 42 ya hana discrimination. Tambayar da zaka yi sai case din kama Baffa Hotoro ya zo. Baffa Hotoro ina da alaka da shi ta aqida. Ahli sunna ne shi, ni ma ahli sunna ne. Da haka duk nan muna da alaka da Baffa Hotoro domin ahli sunna ne. Iya abin da aka faɗa ka ce shi in ya zo wa'azi yana zage-zage, kuma wannan zage-zagen shi za a yi ƙoƙari a hana shi. To da haka da Dahiru Usman Bauchi ya rasu, Baffa Hotoro ya fito yayi maganganu. Na je Ghana, mun je Ghana ni da Mallam Tarayim. Malam Sani Alhamidi ya je Ghana.
Wanda sun haɗu da Baffa Hotoro, dan shi ga amma Baffa Hotoro ya zo. Malam Abdallah ya je ya dawo. Baffa Hotoro ya ji labarin na zo Ghana, ya zo har ɗakin hotel ɗina. Na fito muka shiga mota muna magana, ya kafa kyamara sai yana bayani, ya ce Malam Isa kai ma kai bayani, ni ma ne bayani. Kowa zai ga ya faru. To kuma daga baya sai muka ji an ce a kama shi. Asali sai aka ce gwamna ne ya ce a kama shi. Ina da hanyar da zan bincika wajen gwamnati. Gwamnatin Kano ba ta da alaka da cewa a kama Baffa Hotoro. Babu. To kaga la Allah ko dai hukumar farin kaya ke son kama shi ko ta 'yan sanda in jita jitar ta tabbata. To kaga mu jan hankalin da za mu shine dole za mu faɗi wannan. Abin da za mu faɗa shine lokacin da Dr. Idris ya mutu, kai duk lokacin da wani malamin mu ya mutu sai an yi masa cin mutunci. Gumi ba abin da faɗa akan Gumi ba, cewa shi kaza ne, mahaifinsa ma ya fi shi wannan. Sama Ismaila Idris a rinka ce mai Ismaila Iblis. Malam Jafar a ce mai ɗan ta'adda, a ce mai ɗan daba, Albani a ce mai ɗan ƙwaya, a ce duk sun mutu mushe, balle kuma Idris Abdulaziz muna da videos da yawa da waƙa da aka yi cewa kafiri ne, mushe ne, kaza ne. Mutane duk ɗan ɓangaren ɗariƙa suka gama yin wannan, ba abin da aka yi musu. Duk wani mai rajin kama ɗan adam ba wanda ya kama su. To kaga in gaske ne cewa za a kama Baffa Hotoro, ai dan uwanmu ne ahli sunna, amma ba ma tare da shi cikin zage-zagen su da waɗansu abubuwan sa, ba ma tare da shi. Amma tabbas aqidar sunna muna da alaka da shi, dan uwanmu ne. Da na dawo daga Lagos, bayan na je Ghana na sauka a Lagos, da na dawo daga Lagos na yi wata hira da wani gidan rediyo na AMC, sai na ce ni shawarar nake bayarwa ba wai a kama Baffa Hotoro ba ne, a'a, a kira 'yan ɓangaren mu da suke wannan zage-zagen, a kira 'yan ɓangaren 'yan ɗariƙa da suke wannan zage-zagen, a jawo juna kunne, a dakatar da wannan abin, hukuma ta shiga, DSS ta shiga, police ta shiga, gwamnatin Kano ta shiga, a daina wannan abubuwan. Saboda me? Ita murnan mutuwa kama cire wani hukuma dan kayi murnan mutuwar wani, ai murnan banza ce. In kayi murnar baban wani ya mutu, kai ma babanka zai mutu. In kayi murnar mahaifiyar ta mutu, kai ma mahaifiyarka za ta mutu. In kayi murnar malamin wane ko shehin wane ko shugaban wane ya rasu, kai ma naka zai rasu. Kaga ko in har za ka zo ka ci mutunci, kai wulakanci, ka ce kafiri ne, mushriki ne, to kai ma baka da amincin ran da naka yi mutu ba za a yi ma ba. Kuma ni na san bana buƙatar sai na ce ƴan can ɓangaren su suka fara. Kuma har yanzu bu su ɗaya bisa uku ƴan ɓangaren bu su ɗaya bisa ukun su ba. Ba ina goyon bayan su ba ne, amma dai wannan shine Genesis. Shi sa Allah a cikin littafin sai ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Allah ya hana ku zagi gumaka, duk da gumaka ta daraja gare su, amma sai Allah ya ce kada ku ringa zagin ababan bautar su su kafirai. In kuka zage su sai su zo su zagi Allah. Da haka ma in ka zagi malamin wannan sai zo ya zagi malamin ka. In ka zagi baban wannan sai zo ya zagi mahaifinka. Menene hanyar denawa? Shine kowa ya girmama muqaddasat na wani. Wani yana girmama wani, to ƙyale shi, ko ba za ka girmama shi ba kar ka ci mutuncinsa. Yadda yan ɗariƙa suke ji da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi haka ahli sunna suke ji da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da haka in ka zaga musu da Idris Abdulaziz, to wanda ba su da fahimta a ciki su ma za su zo su zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko ka zagi Malam Ja'far, ko Albani, ko Gumi, ko Ismail Idris, ko Jingir, ko Balalo, ko Kabiru Gombe, ko ma ba ka sani, to kai ma za a zo a zagi naka. To kaga a nan gurin in dai hukuma za ta yi adalci, to ko dai a kama su duka, mun gane, ko kuma a ƙyale su duka a zo a ja musu kunne. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi, kuma ba za mu daina kira zuwa ga wannan ba. Muna ganewa wannan ita ce rigimar. Wannan ita ce rigimar. Da haka in hukuma za ta shiga, to ta shiga ta hanyar da ta dace. Duk wani abu da hukuma za ta yi wani ɓangare, to ɓangaren abin da zai kalla shine an rena shi, an tsane shi, shi ake so a ciwo mutunci. To kuma ita dokar Najeriya tana da yawa, in kayi abu kaza Za a yi ɗaukan doka ta ɓangare kaza. In ka ce kaza za a yi, sai a je a bi doka, dokar ta ba da dama kuma a yi kaza, sai a yi. Da Allah mun gano nan? Allah ta'ala ya shirya da mu.